Wasu bayanai da jaridar Premium Times ta samu sun tabbatar da cewa sai da aka biya kuɗin fansa kafin sakin ɗaliban Kuriga da aka yi garkuwa da su a jihar Kaduna, saɓanin iƙirarin gwamnatin tarayya na cewa kuɓutar da ɗaliban aka yi. Bayanan da jaridar ta samu ya nuna cewa ƙungiyoyin 'yan ta'adda uku ne daga jihar Zamfara suka yi haɗin gwiwa wajen gabatar da aikin satar ɗaliban. Tun da farko dai ɗaya daga cikin kwamandojin tsohon shugaban 'yan ta'addan nan da aka kashe, Ali Kacalla, da ake kira da suna Yellow Jambros, shi ne ya shirya satar ɗaliban, amma saboda rashin gogewarsa a wannan harka ya sanya ya nemi taimakon Dogo Gide da kuma Halilu Sububu, waɗanda suka bayar da wurin da aka ajiye yaran tsawon makonni 2, yayin da Halilu Sububu ya ji da ɓangaren jami'an tsaro da ke ƙoƙarin ceto ɗaliban. Wata majiya ta shaida jaridar cewa John Bros ya rasa wasu daga cikin yaransa bayan wata ba ta kashi da jami'an tsaro da suka biyo sawunsu, amma dai daga ƙarshe suka yi nasarar tserewa bayan samun ɗauki daga ƙungiyar Dogo Gide. Wani ƙwararre kan sha'anin tsaro ya shaidawa Premium Times cewa babu wani aikin sasanci na sakin masu garkuwa da za a yi a arewacin ƙasar nan ba tare da sa hannun Dogo Gide ba, saboda yadda yake ƙara bunƙasa, kamar yadda aka ce an yi alkawarin bashi wani kaso na ɗaliban da aka sato a Kuriga. Rahotanni sun ce wasu daga cikin yaran Dogo Gide sun rasa ransu wajen faɗa da sojojin da ke ƙoƙarin ceto ɗaliban, in ji wata majiya da ke ƙauyen Ɗan Jibga kusa da dajin Ɗan Gurgu da aka yi imanin a nan ne aka ɓoye ɗaliban, kafin daga bisani a ɗebi wasu zuwa dajin Bawar. 'Yan bindigar da suka nemi naira biliyan 1 a matsayin kuɗin fansa tun da fari sun karɓi jakunkunan Ghana Must Go guda biyu maƙare da kuɗi, in ji jaridar. Wata tattaunawa wayar tarho da jaridar ta samu ta jiyo wani na bayanin cewa masu kai kuɗin fansar da suka haɗa da jami'an tsaro da wasu masu shiga tsakani sun shiga garin na Ɗan Jibga a motoci ƙirar Hilux sama da 18 a yammacin Asabar ɗauke da jakunkunan kuɗin. Ko shi kansa gwamnan Kaduna Malam Uba Sani ya kaucewa amsa wannan tambaya ta zargin biyan kuɗin fansa a wata hira da gidan talabijin na Channels bayan sako ɗaliban, inda ya ce abin da ya fi muhimmanci a yanzu shine ɗaliban sun kuɓuta, ba wai batun ko an biya kuɗin fansa ko kuma ba a biya ba. Wani da ya ce a gabansa aka yi ya ce 'yan bindiga a babura kusan 30 ne suka karɓi kuɗin fansar da jami'an tsaron suka kai cikin motoci a ƙauyen Ɗan Jibga. Matsalar biyan kuɗin fansa dai, in ji masana, na daga cikin abin da ke ƙara ta'azzara ayyukan satar mutane a ƙasar nan. Wannan yasa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ce ba za ta biya ko sisi a matsayin kuɗin fansa ba.